Rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, da farko muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon kawo wannan ziyara ta zumunci da kuma jajantawa da yin ta'aziyya. Muna ƙara addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa hidimar da Allah ya kai lada a gare shi, kurakuransa Allah ya yafe masa, Allah kuma ya sa bayansa ta kyau, Allah kada ya fitini bayansa. To ni gabata ta farko tunasarwa ne, na san tunda kuna tare da shi a bakunansa duk muke jin irin wannan karatuttuka. Duk wani wanda ya rasu naka, abubuwa biyu ne muhimmai suka wajaba a kanku. Na farko, a dawwama yi masa addu'a a kullum, in so samu ne duk bayan kowace sallah, duk saurin da kake. Iyaye ko suna da rai ko ba su da rai, yana da kyau kai musu addu'a. To bare ma kuma in sun rasu, kada a sassauta wajen yi musu addu'a, kada a sassauta wajen gaya wa abokan arziki su ci gaba da addu'a. Abu na biyu da za ka yi wa mamaci in ya rasu shi ne ka gina abin da ya rasu a kai na alheri, ka ɗabbaka wani al'amari. Malam ya rasu, duk duniyar musulunci ta yarda shi malami ne mai karantaswa, akan haka ya rayu, akan haka ya suna, akan haka ya tafi. To ba a ce dukkanin ku 36 nan sai kowa ya zama mai karantarwa, mai da'awa, amma dai na farko sai an siffatu da koyarwar da yake. Kada a ga wani a cikinku a ce, ga abin kunya, dan wane ne fa. To in kuka bari wannan ta faru na a ce a sha, ai wato ba mu ga tarbiyyar da malam yake kai a tare da su ba, to ba ku yi masa adalci ba. Wayanda kuma a cikinku Allah ya wadata su da ilimin da za su karɓi koyarwa ko a wannan gida ko a ko'ina suka tsinci kansu, to a yi da tunanin cewa ubanmu muke ɗorawa abin da ya rayu a kansa. In kuka yi masa wannan, kun sauke nauyi da yake kanku. Ku ne abin da za a ce ambassadors ɗinsa. Duk inda aka gan ku abin alfahari ne a ce wannan ɗan gidan malam wane ne, daga ɗabi'arku da halayenku da irin duk inda kuka tsinci kanku za ku yi rayuwa. Wannan kenan. Na biyu ko na uku, tilan ne ku yadda ku haɗa kawunanku. Allah shi yake ɗaga duk wanda ya ga dama, ba lallai wanda yake so ba. Ita kuma ɗaukaka shi yake ajiye ta inda ya ga dama. Ba a tarin kuɗi take ba, ba a tarin ilimi take ba na karatu, ba a tarin ubangida take ba. Amma dai in mutum ya kiyaye, ya sa abin duk da yake da ikilasi, Allah zai kalli wannan ya kai shi inda ya kai shi. Ku haɗa kanku, ku yi biyayya ga junanku, ku yadda malam shi ne ya haɗa ku duka. Kada ku bari al'ada ta 'yan ubanci da aka saba a cikin al'ummarmu, wasu suna ganin kamar wani abu ne ma da ya zama wajibi a samu saɓani na 'yan ubanci. Wannan jahilci ne, ba bai kamata a tsinci wannan a gida irin wannan ba. Ko ba ciki ɗaya kuka fito ko 36 nan, shi jinin wanda ya haɗa kun za ku kalla, ba wai cikin da kuka fito ba. Domin kun fito waje ba ruwan kowa da wace ce uwar wannan, wace ce mahaifi. A'a, za a yi muku magana ne 'ya'yan Sheikh Yusuf Ali. Don haka duk wani saɓani na yau da kullum na gida a jingine shi. Domin su ma kansu watakila mata da suke kishi, ai mai gidan da ake kishi a kansa, to babu shi.
Rigima kuma ta ƙare in ma har akwai ta, babu ita. Ku haɗa kanku, ku shanye dauɗar goranku a ciki, kar a bari wani ya ji. A kan rabon abin duniya wasu ake samun saɓani. Ba wanda ya sa ran wai yana jiran sai abin gado ne zai sa ya zama wani abu a duniya, to ya jahilci kansa, ya kuma yaudari kansa. Ku tsaya da ƙafafuwanku, in kuka yi mar addu'a, abin da ya yi a baya za ku ci ribarsa. To kamar yadda Dr. Sunusi Kani ya faɗa, mu duk sanda aka zo wurinmu da neman wasu shawarwari, in Allah ya yarda, ya gwargwado za mu ba da shawara na abin da i dace. Amma ku za ku fara ɗaukan, wato ku miƙe, sannan wani ya kawo gudunmuwar shawara. In kanku na haɗe, wanda duk zai ba da shawara zai samu sauƙi wajen ba da shawara. Allah ya yi muku albarka. Allah ya sa bayansa ta kyau. Allah ya haɗa kawunan ku ku duka, ya zama alheri a gare ku. Allah kuma ya tsirar da waɗanda za su gaji abin da ya mutu a kai, insha Allah. Muke cewa madalla, mu ma mun gode
ƙwarai. Jawabin godiya a taƙaice.